Kin taɓa shiga ruɗani na tunanin wace hanyar tsarin iyali ya kamata ki amfani da ita? Ki fara tunanin shin magani za ki sha ko allura za ki ko kuma roba za ki je a sa miki. Izuwa ƙarshen bidiyon nan za ki samu cikakken bayani kan yadda za ki zaɓi hanyar tsarin iyalin da ta dace da ke, wanda hakan ya danganta ne sosai kan abin da kike so ki cimmawa. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku kalli bidiyon nan har izuwa ƙarshe, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina, sa'annan kuma ku yi ƙoƙari ku yi sharing bidiyon nan ga sauran 'yan uwanmu mata su ma su gani su ji su amfana. To kafin mu fara bayani kansu ɗaya bayan ɗaya, ya kamata mu sani cewa su waɗannan hanyoyin tsarin iyali, wato magani pills kenan da allura wato injectables, sai kuma roba abin da ake kira da implant da Turanci, dukkansu ana kiransu da hormonal contraceptives. Abin da hakan yake nufi shine hanyoyi ne na tsarin iyali da suke ɗauke da hormones, waɗanda wannan hormone ne shi yake taimakawa ya sa su yi abin da suke, wato su hana mata ɗaukan ciki. To za mu fara ne da pills ko kuma in ce ƙwayoyin tsarin iyali, wato maganin nan dai da mata suke sha don su hana kansu ɗaukan ciki. Shi wannan pills ɗin kala biyu ne, kuma sun bambanta ne saboda yanayin hormones ɗin da suke ɗauke da shi. Akwai wanda yake ɗauke da hormones kala biyu, akwai wanda yake ɗauke da hormone guda ɗaya. Shi wanda yake ɗauke da hormones kala biyu shine mata kowane lokaci za su yi amfani da shi, za su iya sha. Shi kuma wanda ke ɗauke da hormone guda ɗaya shine aka fi ba da shawara matan da suke shayarwa su yi amfani da shi, saboda mai ɗauke da hormone guda biyu zai affecting yadda take ƙera madaran da take ba ma baby. Sa'annan dukan su pills ɗin nan abin da suke shine suna hana mata su yi ovulation. Abin da hakan ke nufi shine suna hana mata su saki ƙwai. To su waɗannan pills ɗin primary aikin su shine, wato aikin da suke yi gangan shine su hana mata su saki ƙwai. A bidiyon da na muku kwanan baya na muku bayani kan abubuwan da ake buƙata domin a iya samun ciki, inda a ciki na ce muku akwai ƙwan mace. Wanda suke buƙata za ku iya zuwa ku kalli bidiyon, za ku samu link na bidiyon a description ɗin wannan bidiyon, sai ku duba ku kalla. To na muku bayani ƙwan mace yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata domin a samu ciki. Saboda haka kun ga in pills ɗin suka hana mace ta saki ƙwai, kun ga ba za a samu ciki ba. To primarily abin da suke yi shine su hana mata su saki ƙwai saboda su hana su ɗaukan ciki. Sa'annan idan za ki amfani da pills ana buƙatar ki dinga shan su kullum a lokacin da kika saba shan su. Misali kin fara shan su ƙarfe 10 na safe, to ana ba da shawara ki dinga shan su kullum ƙarfe 10 na safe, kar ki ɗaga ƙafa. Saboda mantawa baki sha pill ɗinki lokacin da ya dace ba zai iya sa ki zo ki ɗauki ciki. To shi yasa ke da muhimmanci idan kika fara sha ki tabbatar da cewa wannan lokacin da kika fara sha haka za ki ci gaba da shan su. To wasu daga cikin matsalolin amfani da pills sun haɗa da shi kullum sai kin sha shi, kuma kun san duk abin da aka ce kullum sai kin yi wani lokaci zai zo ya gundure ki ko kuma ki zo ki manta. To wani matsala da zaki iya samu lokacin amfani da pills again shine zaki iya ɗaukan ciki. Da kin manta baki sha wannan pills ɗin ba, akwai yiwuwar ki zo ki ɗauki ciki. And again akwai ire-iren side effects da dama da zaki iya samu lokacin da kike amfani da pills ɗin. Ga su nan na sa muku a screen. Bayan wannan, kafin ki fara amfani da pills yana da matuƙar muhimmanci ki san me ya kamata ki lokacin da kika manta baki sha wani pill ba. To bayan kuma wannan akwai abubuwa masu kyau da suke tattare da amfani da pills. Abu na farko shine idan zaki amfani da pills baki buƙatan ki je asibiti wai a ce sai an sa miki wani abu a jikin ko sai an miki allura ko kuma sai an fasa jikinki an miki wani abu. Baki buƙatar wannan. Zaki iya farawa da kanki, sa'annan in lokacin da kike so ki bari yayi zaki iya bari da kanki ba sai kin je ko ina ba. Abu na gaba kuma shine maganin tsarin iyali wato pills kenan suna ɗaya daga cikin hanyoyin tsarin iyalin da idan kika daina amfani da su nan da nan zaki iya dawowa ki ɗauki ciki. Kun san akwai hanyoyin tsarin iyali da ko kin daina amfani da zaki ɗauki lokaci kafin a samu return of fertility, wato kafin yiwuwar iya ɗaukan cikin ki ya dawo. To pills yana ɗaya daga cikin waɗanda in kika daina amfani da su nan da nan zaki iya ɗaukan ciki. Shi yasa na gaya muku ai in za ku iya tuna previously cewa in kika manta baki sha wani pill ba za ki iya ɗaukan ciki. To pill yana da wannan advantage ɗin. Kafin mu ci gaba, yana da matuƙar muhimmanci ki sani cewa kar ki dinga zaɓen hanyar tsarin iyali based on bayanan da wasu suka gaya miki waɗanda ba ma'aikatan lafiya ba. Misali ƙawarki ta yi amfani da wani hanya na tsarin iyali bata ji daɗin shi ba saboda ta gaya miki, kuma sai ki ce ke ba za ki gwada wannan hanyar saboda ƙawarki bata ji daɗin shi ba. Ƙawarki daban, ke daban, yanayin jikinta daban, yanayin jikinki daban. Ta yiwu wannan hanyar da bata ji daɗin ta ba ke in kika gwada ita ce hanyar da za ta fi miki gaba ɗaya daga cikin hanyoyin tsarin iyali. So shi yasa ke da matuƙar muhimmanci ki san me kike so, ki san me zaki, sa'annan kuma ki samu bayanai game da duka hanyoyin tsarin iyalin da kike da niyyar amfani da su kafin ki making decision ɗinki. Saboda haka ki ci gaba da kallon wannan bidiyon har izuwa ƙarshe domin ki samu wannan bayanan da zaki amfani da su domin ki zaɓi hanyar tsarin iyalin da ta dace da ke. To yanzu za mu yi magana kan allura. Ita alluran tsarin iyali ita ma kamar yadda na gaya muku hormone ne take ɗauke da shi. Sa'annan ita wannan alluran tsarin iyali yadda take aiki ita ma shine tana hana mata su yi ovulating, wato tana hana mata su saki ƙwai. Sa'annan ita ma alluran tsarin iyalin Kala-kala ne. Ita allura tana ba da kariya ne na lokaci mai tsayi fiye da magani. Shi magani na gaya miki cewa in za ki amfani da shi kullum kullum sai kin dinga shan shi, sa'annan in kika kuskure baki sha ba akwai yiwuwar za ki ɗaukan ciki. Ita kuma allura in kina amfani da ita, in kika yi ta ba za ki ƙara yi ba sai bayan wasu watanni. Sa'annan kamar yadda na gaya muku, ita ma kala kala ce, akwai wacce ake duk bayan wata bibbiyu, akwai wacce ake duk bayan wata uku uku da dai makamantansu. To daga cikin matsalolin amfani da allura, number one babban matsalar take da shi shine bayan kin yi allura za ki iya samu ki daɗe ki daɗe kafin ki iya ɗaukan ciki ko da lokacin aikinta ya wuce. Ina fata kun gane. Kun san already na gaya muku cewa shi pills, return of fertility bayan amfani da pills bai ɗaukan lokaci. To ita allura in kika yi ta, return of fertility yana ɗaukan lokaci. Wato yiwuwar ɗaukan cikinki bayan alluran ta gama miki aiki zai iya ɗaukan lokaci mai tsayi kafin ya dawo. Sa'annan kuma bayan wannan, allura tana ɗaya daga cikin hanyoyin tsarin iyali za su iya rikita miki al'ada, al'adan ki ya ta sama ya ta ƙasa, duk ya bi ya rikice, ko ki ta samun jini da yawa, ko ki samu jinin ma ya ɗauke kwata-kwata, ko kuma jinin ya ta zuwa akai-akai ba yanda ya saba ba. Sa'annan kuma bayan wannan, ita allura amfani da ita yana buƙatar ki je wani guri a miki wani abu. Na gaya muku pills ba su buƙatar wannan, za ki iya fara da kanki, za ki iya daina da kanki. Ita kuma allura in za ki fara dole sai kin buƙaci taimakon wata ko wani ma'aikacin lafiya wanda zai taimaka a miki wannan alluran, ba za ki iya yi da kanki ba. Face idan ya kasance cewa alluran da kike amfani da ita ta tsarin iyali irin allurorin nan ne waɗanda za ka iya yi da kanka. To kin ga ko shi sai an nuna miki yanda za ki yi amfani da ita, ba wai gaba gaɗi da kanki za ki je kawai ki je ki so ki yi yanda kika ga dama ba. To bayan wannan akwai kuma wasu irin side effects da za su iya zuwa tare da yin allura, ga su nan na sa muku a screen. To tunda na gaya muku matsalolin yin allura, yanzu bari in gaya muku amfanin yin alluran tsarin iyali. Na farko dai babu ruwanki da cewa kullum sai kin tuna za ki sha magani. Da kin yi alluran ki shi kenan matsalan ki ya kau, sai kuma wani lokaci, sai zuwa lokacin da amfanin ta zai ƙare. In ta wata 2 ne, sai bayan wata 2 ki je a ƙara miki, in ta wata 3 ne, sai bayan wata 3 ki je a ƙara miki. Sa'annan kuma tabbas tabbas za ta baki kariya daga ɗaukan ciki, tana aiki sosai wurin bada kariya daga ɗaukan ciki. Face idan ya kasance ko da kika yi ta already kina da ciki. Kun san cewa akwai matan da ko da za su je su yi amfani da hanyar tsarin iyali already suna da ciki, a tunaninsu in suka yi amfani da hanyar tsarin iyali zai sa cikin ya fita. Wasu kuma ba su yin gwaji, sai su ce ai sun yi gwaji ba ciki, ko da za a zo a yi musu wani hanya na tsarin iyali sai ya kasance cewa suna da ciki amma ba a sani ba, an ba su wani hanya suna amfani da shi na tsarin iyali. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci duk lokacin da za ki yi amfani da wani hanya na tsarin iyali ki je a yi gwaji a tabbatar da cewa ba ki da ciki. Yanzu hanya na gaba da za mu yi magana kai shine implant ko kuma in ce roba. Ita ma wannan hanyar kamar yadda na gaya muku hormonal contraceptive method ne, wato hanyar tsarin iyali da take ɗauke da hormones. Sa'annan kuma ita ma wannan hanyar tsarin iyalin yana zuwa kala-kala. Akwai single rod implant, akwai double rod implant. Abin da ake nufi shine akwai implant ɗin da yake zuwa da kare ɗaya, akwai implant ɗin da yake zuwa da kare biyu. Ana amfani da shi ne ta hanyar tsaga underarm na mace a sa mata waɗannan kara ɗin depending on wanda ta zaɓa. In kare ɗaya ta zaɓa shi ne yake tsayawa na tsawon shekara 3, ya baki kariya daga ɗaukan ciki na shekara 3. Mai kare biyu kuma shi ne yake bada kariya daga ɗaukan ciki na shekara 5. So depending on wanda kika zaɓa. To shi ma dai implant ɗin primary aikin shi shine ya hana mace ta saki ƙwai. In ba ƙwai ba za a samu ciki ba. Yanzu za mu yi magana kan matsalolin amfani da implant. Idan za ki yi amfani da implant, dole kina buƙatar ki je ki samu expert a asibiti wanda ya iya ya sa miki wannan implant ɗin. Sa'annan kuma lokacin da kika gama amfani ko kuma lokacin da implant ɗin ya gama aikin shi, dole sai kin je kin ƙara biɗan wanda zai cire miki. Wannan ba ma maganar wai ko akwai implant ɗin za ki iya sa ma kanki, a dole sai kin je an sa miki, sa'annan kuma sai kin je an cire miki. Pills baki buƙatan ki je a baki ko kuma a daina baki, za ki yi da kanki. Allura kina buƙatar a miki, in za ki bari kuma za ki iya bari da kanki. To amma implant shi sai kin je an sa miki kuma sai kin je an cire miki. Wani matsala da yake zuwa da shi shine shi ma zai iya rikita miki jinin al'adanki, zai iya sa al'adanki ta zuwa da yawa ko ki ta samun shi akai-akai ko kuma ya ɗauke kwata-kwata. And again zai iya zo miki da wasu kalan side effects waɗanda ga su nan na sa muku a screen, sai ku duba ku gani. To yanzu sai amfanin implant, wato amfanin roban tsarin iyali. Abu na farko da ya sa mata da yawa suke amfani da shi shine in kika sa shi kwata-kwata kin wuce wurin, shikenan, ba ruwanki da tunanin ban sha magani ba, ba ruwanki da tunanin bayan wata 2 sai na je an min allura. Da kin sa kin gama da matsalan shi, sai kuma lokacin cire shi ki je a cire miki. Amfanin shi na biyu shine yana taimakawa sosai, wato is very effective gurin hana mace ta ɗauki ciki. To idan kina so ki zaɓi hanyar tsarin iyalin da ta dace da ki, tambaya ta farko da ya kamata ki tambayi kanki shine na tsawon wane lokaci ne kike so ki hana kanki ɗaukan ciki? Idan ya kasance na 'yan satuttuka ne ko watanni, za ki yi amfani da pills. Saboda me? Saboda na gaya muku cewa su pills Za su hana ki ɗaukan ciki, sa'annan kuma in kika daina amfani da su, nan da nan za ki iya ɗaukan ciki. Kun ga maybe kina so ki hana kanki ɗaukan ciki maybe na wata 2, wata 3 haka, sai ki amfani da pills ɗinki yanda da kin gama amfani da su shikenan an wuce wurin, za ki iya ɗaukan cikin ki ba da daɗewa ƙwarai ba. Even though akwai wanda za su ɗan lokaci, amma dai baya daɗewa sosai. To na san wasu za su ce akwai allura ta wata 2, akwai allura ta wata 3, me yasa ba za ki amfani da wannan alluran ba? In za ku iya tuna, na gaya muku cewa in kika amfani da allura, return of fertility yana ɗaukar lokaci, wato lokacin za ki ɗauki ciki, yiwuwar ɗaukan cikin ki zai ɗauka lokaci bai dawo ba. Idan kuma ya kasance cewa kina so ki hana kanki na ɗaukan ciki ne na tsawon shekaru masu tsayi, wannan kun ga sai ki je ki amfani da implant ɗinki, za ki amfani na shekara 3 ko na shekara 5 depending on dai shekarun da kike so ki hana kanki ɗaukan ciki. Sannan wani abu da ya kamata ku sani shine shi implant in aka sa shi ba wai za a ta jiran shi ne sai lokacin da ya gama aiki kaɗai ne za a iya cire shi ba, a'a. In kika sa implant ɗinki na shekara 5, yayi shekara 2 kika ji kina so ki cire, za ki iya cirewa, ba laifi ba ne. So abu na farko, ki gano na tsayin wani lokaci kike so ki hana kanki ɗaukan ciki. To abu na biyu da ya kamata ki gano shine, shin za ki iya zama consistent? Abin da haka yake nufi shine, shin za ki iya dinga shan magani ko da yaushe? Misali kin zaɓi implant pills kike so ki sha. Shin za ki iya dinga shan maganin nan ko da yaushe? Saboda in ba haka ba, gurin kare kanki daga ɗaukan ciki za ki zuwa ki je ki samo ciki. In kin yi deciding cewa za ki dinga amfani da pills, sa'annan kuma kin kasance wacce ba ta iya dinga yin abu kullum kullum ko da yaushe, kin ga za a samu matsala saboda za ki zo ki manta ba ki sha pill ɗin ba, ki zo ki samu ciki. Abu na gaba da ya kamata ki tambayi kanki shine, shin kina buƙatar hanyar da dole sai kin je asibiti ne an yi miki wani abu, ko kuma kina buƙatar hanyar da za ki amfani da ita salun alun ba tare da kin je ko ina ba? Sai kuma abu na gaba mai matuƙar muhimmanci da ya kamata ki duba kafin ki zaɓi hanyar tsarin iyali shine, wace hanyar tsarin iyali kika taɓa amfani da ita baya kuma ya ta kaya miki da kika yi amfani da ita. Misali kin taɓa gwada yin allura baki ji daɗin ta ba, ta rikita miki al'ada, ta sa ki cikin damuwa da ruɗani, kin ga sai ki avoiding ɗin wannan hanyar saboda kin gwada baki ji daɗi ba. Amma saboda wata ta ce miki ita ta gwada bata ji daɗi ba, ba hujja ba ne da zai sa ki ƙi gwadawa. Na gaya muku ki gwada, in bai miki ba za ki iya canjawa a ko da yaushe. To wannan ma abin da yake da muhimmanci, ki duba hanyoyin da kika yi amfani da su a baya, wacce ta fi miki, wacce kika fi jin daɗin ta, za ki iya zuwa mata depending on abin da kike so ki cimmawa. Na gaya muku duk wani abu da za ki da ya danganci zaɓen hanyar tsarin iyali, sai kin sa a zuciyarki a koda yaushe kin ci gaba da tuna cewa ga fa abin da nake so in cimma. Ko da kin gwada hanyar tsarin iyali ta miki, misali kin sha pills sun miki, kina jin daɗin amfani da pills kuma baki mantawa kina sha lokacin da ya dace. To sai kasance cewa kina so ki yi tsarin iyali na shekara 5. Sai ki zauna ki duba ki gani tsakani da Allah za ki iya shan pills har na tsawon shekara 5. Yin haka yana da matuƙar muhimmanci kuma zai taimaka miki ki abin da ya dace ba tare da kin sa kanki a takura ba, kuma ki samu ki cimma abin da kike so ki cimmawa. Abu na gaba da yake da matuƙar muhimmanci, ko kuma in ce abin da kusan ya fi komai muhimmanci a cikin abubuwan duk da na gaya muku shine, idan kina so ki yi tsarin iyali, ki samu ki yi magana da ma'aikatan lafiyan da za su iya baki shawarwarin da suka dace kan abin da ya kamata ki. Kin ga idan kika je za ki gaya musu abin da kike so ki cimma. Su kuma za su baki shawara based on wannan abin da kike so ki cimma da kuma abubuwan da suke da su available da za su iya yi miki amfani da su. Ina fata kun gane. Daga nan in sun baki shawara, ke kuma sai ki zaɓi abin da duk ya fi miki daga cikin abubuwan da suka gaya miki, sai ki amfani da shi. To ga muhimman abubuwan da ya kamata ki yi kafin ki fara amfani da kowace irin hanya ta tsarin iyali. Abu na farko shine, duk lokacin da kika je biɗar wani hanyar tsarin iyali a asibiti, ki gaya musu idan kina da wani underlying ciwo, wato idan kina da wani ciwo da yake damun ki. Ki gaya musu saboda akwai hanyoyin tsarin iyalin da in aka yi miki amfani da su za su iya ɗabbaƙa wani ciwo da kike fama da shi. Gaya musu da zaki yi shi zai sa su san cewa okay, saboda kina da wannan ciwon bai kamata a baki wannan hanyar ba, ga hanyar da ya kamata ki yi amfani da shi. Ina fata kun gane. Sa'annan kuma idan ya kasance kina kan wani magani da kike amfani da shi ko yaya ne, ki gaya musu cewa ai ina shan magani kaza, saboda amfani da wasu hanyoyin tsarin iyali zai iya interfering da aikin wannan maganin da kike sha. Sa'annan ta yiwu wannan maganin da kike sha magani da yake da matuƙar muhimmanci da yake taimakawa gurin warkar miki da wani babban ciwo da kike fama da shi. To kin ga kenan duk wani abu da zaki yi amfani da shi wanda zai iya takura ma aikin wannan maganin abu ne da zai iya sa rayuwanki cikin matsala. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci ki gaya musu ina kan magani kaza ko ina shan magani kaza, sai a gani okay, hanyar da za a baki zai yi daidai da wannan maganin, ba zai shiga haƙƙin maganin ba, ko kuma maganin da kike amfani da shi ba zai hana hanya aiki ba, sai a yi miki abin da ya dace. Abu na gaba da nake so ki sani shine, kar ki bari shawaran Mutane, random mutane na gari ya hana ki gwada hanyar tsarin iyali. Kar ki bari shawarwarin abokanai da 'yan uwa don sun gwada abu bai musu ba ya hana ki zuwa ki a miki abin da ya dace. Idan kina da wani damuwa ne kan wani abu da wata ta gaya miki dangane da wani hanyar tsarin iyali, lokacin da kika je asibiti neman hanyar tsarin iyali da zaki amfani, zaki iya gaya ma ma'aikatan lafiyan da kika je wurin su, ai ma na ji an ce kaza, shin gaskiya ne? Nan za su miki bayanin gaskiya ko kuma rashin gaskiyar abin da aka gaya miki. Abu na gaba kuma mai matuƙar muhimmanci da nake so ku sani kuma ku riƙe a ƙwaƙwalanku shine, duk lokacin da kuka fara amfani da wani hanya na tsarin iyali, sai kuka zo kuna samun wani matsala ko kuma kuna ganin wani abu da ba ku gane ma kanshi ba, ku je asibiti, ku je inda aka sa muku wannan hanyar tsarin iyalin, ku musu bayani. Da yawa matsalolin da kuke fama da su, akwai abubuwan da za a yi da za a taimaka muku gurin resolving waɗannan matsaloli. Kar ki zauna da matsalan ki ta neman shawara gurin mutanen da ba aikin su ba ne. Kin san inda kika je aka baki wannan hanyar tsarin iyali. Ki je ki gaya musu ga abin da yake faruwa, sai a yi miki abin da ya dace wanda zai taimaka miki resolving wannan matsala. Ko da ku a ce ba ma inda aka baki hanyar tsarin iyalin ba ne, maybe kina wani wuri ko kuma gurin ya miki nisa. Ki je asibiti, ki je ki yi bayanin matsalan ki: okay, an bani hanyar tsarin iyali kaza, ina amfani da ita, amma yanzu ina jin kaza da kaza da kaza, me ya kamata na yi? Daga nan sai a baki shawara domin ki samu ki yi abin da ya dace wanda zai taimaka miki. To idan kun ji daɗin bidiyon nan ko kuma idan kun koyi abu ko da abu ɗaya daga cikin bidiyon nan, ku yi like bidiyon nan, ku subscribe ma channel ɗina, sa'annan kuma ku je ku kalli wannan bidiyon. Ina kyautata zaton shi ma za ku ji daɗin shi, saboda na yi bayani dalla-dalla kan hanyoyin tsarin iyali gaba ɗaya da mata za su yi amfani da su, different hanyoyin tsarin iyali, kai har da ma hanyoyin tsarin iyalin da maza za su yi amfani da shi.